Ok, za mu so mu ji sunanka.
Ok, sunana Sharif Awal daga garin Kaduna, kuma mazaunin Abuja a the same time.
To a kana jin labari game da garin Jos kan rashin zaman lafiya da sauransu a zamanin baya, da zaka zo Jos ya ka ji a ranka?
O, da farko dai na ji tsoro. Farkon da aka faɗi cewa za mu zo Jos, sai da na fara contacting wasu wanda nake jin cewa yaya hanyar Jos yake. So da ƙarshe sai na ji labarin cewa babu komi, in biyo. To kuma da na shigo din, da abin da ake faɗa sai ni ban gan shi ba. Zan iya cewa jiya na zagaye ko ina cikin garin Jos, amma ni ban ga abin da ake faɗa ba.
To gashi kun zo da wani abu domin kawo zaman lafiya, ci gaba da ma haɗa kan al'umma a nan Jos, jihar Plateau. Kana ganin ya kaga mutanen garin, kana ganin su karɓi zaman lafiya?
Lallai a dukkan alamu abin da mutanen garin da suka nuna shine a shirye suke duk wani abu da za a zo da shi wanda zai samar da zaman lafiya a wannan jiha na Plateau State. Lallai mutanen garin sun nuna a shirye suke su karɓe shi hannu biyu. Kawai abin da ake buƙata, waɗanda za su kawo abubuwan da zai zama cewa an sami zaman lafiya din, shine abin buƙata.
Wannan Center for Change and Community Development suka yi wannan abin da zaka ce musu?
Gaskiya babu abin da za mu ce musu. Da wayannan mutanen masu Center for Change ɗin nan za a same su at least 10 a ƙasar nan, to ina jin cewa sai an nemi crisis a Najeriya a rasa, saboda mutum shi kadai a ce ya zagaye arewacin Najeriya, sannan har kudancin Najeriya yana taɓuwa shi kadai. To ina kake tunanin cewa idan da za a samu wasu su taimaka mishi wurin wannan aikin da ya sa a gaba? Lallai gaskiya ba abin da za mu ce mu Center for Change, sai dai mu ce mun gode.
Ya ga performance ɗin artist da suka gabatar da abu?
Tun jiya nake santi, tun jiya nake magana. Wato na zo na ga mutane wanda suke kwakwalwansu a buɗe take, wato wasu sun kulle wasu, amma Center for Change sai ta zama to cewa tana fito da wa'yansu wanda suke, wato za ka ɗauka cewa babu irinsu, wasu kawai muke kallo wanda muka saba gani da su, amma yanzu kuma ashe akwai waɗanda suke sun fi wa'yancan ɗin, amma an ɓoye su. Amma insha Allah yanda Center for Change ta ɗauko wani aikin, da yiwuwan cewa ta fito da wasu wanda aka ɓoye su, wanda kuma su ɗin sun fi mana da iya abin da na gani daga jiya zuwa yau.
To me kake so da ki faɗa ma mutane a duniya game da zaman lafiya?
To babu abin da ya fi zaman lafiya. Babu ci gaba a rayuwa, babu ko da gida ne, in aka ce gida akwai fada, to arziki bai zuwa gidan. To balantana a ce ƙasa, balantana a ce gari ko ƙasa baki ɗaya. Babu abin da ya fi zaman lafiya jin daɗi a rayuwa. A zaman lafiya za ka samu duniya, a zaman lafiya za ka samu lahira. Idan ba zaman lafiya, babu yadda za ka yi ma ka bauta ma Allah, balantana ma ka samu lahira kyakkyawa. So babu abin da ya fi zaman lafiya a rayuwa gaskiya.
Center for Change and Community Development.
Peace Project.